Bismillahirrahmanirrahim. Gamo kashi na 16. Na fahimce ki, ai idan hakan kike so dole sai kin yi wannan aikin na farko da na baki, neman sumar kan iyayensa da shi kanshi mijin naki. Ita kuma matarsa da ba kya so sai kin nemo mana ƙumbar da ta cire, sannan sai mu yi ƙoƙarin saka mata warin gaba a jikinta, in dai ya raɓe ta wari zai ji. Wannan shi ne makamin turaren da take amfani da shi da ke tilasta masa saduwa da ita. Jinjina kanta ta yi, "Babu damuwa malam, da ikon Allah duk zan haɗa su na kawo in Allah ya so." Godiya ta yi ta ajiye masa abin sadaka kamar yadda yake cewa, sannan ta bar wurinsa kai tsaye Villa ta nufa da nufin wai ta je gayar da Ummi. Tunda ya dawo daga ɗakinta yake zirga-zirga tamkar wani mai yunƙurin naƙuda. Anya ya kyauta kuwa abin da ya gaggaya wa Nihal? Adalci ne ya kalli ƙaramar yarinya irin ta ya gaggasa maganganu kamar haka? Daidai ne ya miƙa ƙafarsa ko da baya son ta ya aikata irin haka? Wannan aiki irin na jahilai ne, hanyar gaggaya mata maganganun duk da suka zo a bakinsa. Da na sani mara misaltuwa ya kama shi. Ya yi yunƙurin komawa ya ba ta haƙuri amma sai ya ji ba zai iya ba. Nihal fa ƙanwarsa ce, ta yaya zai ba ta haƙuri? Ita ɗin ma ai ta masa rashin kunya sosai. Nihal bayan ta yi wanka ta kwance dressing ɗin da aka yi mata a asibiti na tuyanta. Dama ta saka a ranta ba za ta sake komawa ba. Zama ta yi a kan gadon ɗakinta tana azkar har gari ya waye sosai, sannan ta ɗauki wayarta ta shiga kafar sadarwa ta WhatsApp. Kai tsaye sunan wata ƙawarta Mamu ta nema, sannan ta mata sallama amma sai ta ga ba ta online. Ba ta jin za ta iya haƙura. Agogon wayarta ta kalla ta ga 8 ya gota, don haka ta danna kiran Mamu. Ringing biyu ta ɗauka suka gaisa sannan ta ce da ita, "Mamu, dama magana nake so mu yi da ke ke kaɗai." Gyara kwanciya Mamu ta yi sannan ta ce, "Honey, ya lafiya?" "So I'm all ears, amarya." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Mamu, matsala ce da ni, na san ke ce kika taɓa fama da irin matsalar da nake ciki a yanzu. Wannan shi ne dalilin da ya sanya na neme ki, don Allah Mamu ki taimake ni." Tashi zaune Mamu ta yi cikin tausayawa, jin yanayin muryarta ta ce, "Menene matsalar ki, Nihal?" Muryarta yana rawa ta ce, "Mamu, kin san Zaid shi ne saurayin da na so a rayuwa, shekaru kusan 4 muna tare da shi. Bayan nan kin san da Hakim da ni tamkar 'yan uwan juna ne, ko da na tashi gidanmu na ga Hakim Momi take riƙonsa. Lokacin da aka bijiro da zancen za a haɗa mu aure, Mamu, idan baki manta ba na sanar da ke bana son Hakim, shi ma kuma Hakim baya so na. Da haka muka yi ta takon saƙa har na zo na samu wannan matsalar ta bandit, ai kin san labarin komai. Mamu, dawowa matsalolin suka taru suka min yawa, kuma sai ya zamana na damu da Hakim sosai bayan dawowarmu. Ban san ya aka yi na amshi tayin iyayenmu ba bayan shafe shekaru suna roƙonmu a kan mu auri juna. Mu uku aka ɗaura masa aure da mu a matsayin matansa. Ɗayar ƙaddara ce ta saka shi aurenta, ɗayar ita ce zaɓinsa, ni kuma zaɓin iyayensa ce. Mamu, gaba ɗaya na kasa gane kan Hakim. Magana yake gaya min duk yadda ta taso masa. Har yanzu ban san menene aure ba. Jiya dan ya ga bani da lafiya haka ya so ya lalata min rayuwata, dan na masa magana har yana ce min gwanjo aka yi masa, ya fi ƙarfin ya tara da ni. Mamu, na san ke da Ismail auren haɗi ne, kuma na san kin samu matsaloli da ta fi tawa na lissafo maki. Amma yanzu ko makaho ya lalubo ya tabbatar kuna son junanku. Don Allah Mamu, ya zan yi in so Hakim kuma ya so ni? Wallahi har ga Allah bana sha'awar rayuwar zawarci. Sannan Zaid tun kafin na yi aure na fahimci sam baya so na, saboda jikina yake ƙoƙarin taɓawa." Nisawa Mamu ta yi, ba ta manta kalar azabar da ta sha a hannun Ismail ba, amma ga shi nan yanzu ya zama tarihi. "Nihal, ban san da ya zan miki bayani ba a yanzu, amma dai ki sani akwai jan aiki a gabanki. Sannan kuma tabbas ke da Hakim ba ƙiyayya ce tsakaninku ba, sai dai sashen zuciyoyinku ke nuna muku cewar kuna yi wa junanku.
Dole sai kin tashi tsaye da addu'a, yawan nafila da juriya. Amma zan baki wata shawara na tabbatar za ki ɓulle insha Allah. Dan ni ma Anty Niyya ta min hanya ta haɗa ni da matar har Allah ya sa na dace. Wace mata kuma? Nihal ta tambaya cikin zaƙuwa. Sunanta Anty Billy. Idan kika kira ta za ta miki abu biyu. Na farko za ta yi attending naki ta ji meye matsalarki, za ta kuma baki shawarwari. Idan har special consultation kike so kuma sai ki biya a dinga yi miki abubuwan da kike so. Kin ga tana ba da shawarar yanda ake janyo hankalin miji ya dawo gare ki. Tana sayar da supplement masu matuƙar kyau. Tana koyar da yanda ake haɗa haɗaɗɗun supplements da in har kina amfani da su kin wuce raini a gun miji. Tana ba da shawarar abin da ya shafi yanda ake tafiyar da miji a kan shimfiɗa. In dai kika je wurinta da izinin Allah har ƙarin wasu tambayoyi za ta miki. Ya ɗora mutum a kan ƙa'idar addinin Islama. Tana da group da take ba da shawarwari har da tarbiyyar yara. Sai dai akwai na kuɗi akwai free. Nisawa Nihal ta yi. Yanzu Mamu kina ganin idan na je gunta zan samu biyan buƙatar raina? Dariya Mamu ta yi, sak irin tambayar nan na yi ranar farko da aka haɗa ni da ita. Yanzu kin ga duk matsalolina da Ismail sun zama tarihi. Na ƙara samun kusanci ga Ubangijina saboda ta nusar da ni yadda zan tafiyar da addini a natse. Baya ga haka, kullum ina samun sabon karatu daga wurinta. Godiya Nihal ta yi mata sannan ta ce, yanzu ya za mu yi? Zan turo miki numban ta ta waya da ta WhatsApp. Zan gaya mata kuma na baiwa 'yar uwata numbar ta. Ki yi ƙoƙarin fara kiranta a waya don ta yi saving numban ki, daga nan sai ki mata magana ta chat. Godiya sosai ta yi mata sannan suka yi sallama. Kai tsaye ta ƙara hawa online inda ta kwashe number ta yi saving sannan ta fito. Bata damu ba da safiya ba ne ta kira wayar matar. Bata ɗaga ba, wannan yasa ta haƙura ta koma ta kwanta har bacci ya kwashe ta. Sai wuraren 11 sannan ringing na wayar ta ya tada ta, inda tana dubawa ta ga number da ta kira, Aunty Billy. Tashi zaune ta yi da sauri ta ɗaga wayar da ke dab da yankewa. Gaisawa suka yi sannan ta gaya mata Mamu Jega ce ta bata number ta. Nan ta yi mata introducing kanta, bayan ta kammala ta ce, ina da sabgogi da dama da za su iya saka ni manta da maganarki idan ban yi da gaske ba. Yaya kike son abin namu ya zama? Muna da abubuwa kala-kala, irin da farko muna da special consultation da muke ma mutum cikin kwana 3 mu gama, wanda za ki biya 3K. Muna da class na free ina da za ki ƙaru sosai. Muna da class da ake biyan 500, muna da na 1K. So wane kike so? Cikin zaƙuwa ta ce, kuɗi ba su da matsala a wurina. Matsalar da ke damuna ita ce babbar matsala ta, Aunty Billy. Please hear me out, sai ki bani shawara. Jinjina kai Aunty Billy ta yi. To bismillah, ina sauraron ki. Zama ta yi gaba ɗaya ta ba ta tarihin rayuwarta, mijinta da yanayin aurensu da komai da abin da ta rage mata. Sai ta gama ba ta tarihin tsaf sannan ta sauke numfashi mai nauyi sannan ta ce, da farko dai abu na farko da zaki fara yi shine cirewa rayuwarki cewar ba kya son Hakim. Ki kuma tunanin cewar shi Hakim baya son ki. Cikin tausayin kanta ta ce, Anty, yaya zan ƙaryata gaskiya? Murmushi Aunty Billy ta yi. Ai ke da Hakim tuntuni kuke yi wa gaskiya gaddama. Da za ku tsaya ku faɗa tsakaninku da Allah da kin tabbatar da abin da na faɗa. Shin ko kin san soyayyar mijinki ta sanya har kika neme ni? Shiru Nihal ta yi, Aunty Billy ta ci gaba. Kina son Hakim, shi ɗin ma yana son ki. Abin da yake cutar da ku abu uku ne. Da farko dukkanku ba ku yarda da kuna son juna ba. Na biyu dukkanku kun yarda da cewa waɗansu kuke so daban ba junanku ba. Na uku girman kai. Ke ba kya girmama shi ta hanyar magana sannan shi ma baya girmama ki ta hanyar magana. Kuna son ku gan ku a kusa da juna amma da zarar kun haɗu sai faɗa. Kuna son zama wuri ɗaya amma kun haramta wa kanku zama wuri ɗaya saboda tunanin da kun haɗu da juna sai faɗa. Shin anya Nihal kina wa mijinki abin da ya dace ki masa ta hanyar kissa, kisisina, karairaya da sauransu?
Ki sani fa, kin san an ƙarar da shi irin son da yake miki zai gane yana son ki. Matsalar matan Hausawa girman kai, kuma kin ji an ce rawanin tsiya ne. Ki nemi bumper shirt ki riƙa sakawa. Ki rage zama serious a gabansa, ki dinga yin komai da zallar ƙuruciya. Ki daina masa magana kamar sa'ansa. Komai ya dace da ki yi shi da hanzari. Ki daina nuna masa ƙiyayya, ki dage ki dinga yin addu'a. And lastly, ki nemi ajinki. Ina ayyuka sosai a yanzu, amma insha Allah zan turo maki wasu daga cikin audios ɗina na dabarun zama da miji da wasu na ɓangaren addu'o'i, sai ki saurara ki ji. Nihal a hankali ta ce, "Na gode anty, amma ya zan yi da kunyar da nake ji? Wallahi ina jin kunyar waɗannan abubuwan." ‘Yar dariya mai sauti Anty Bili ta yi. "Tabbas kunya ado ce Nihal, amma fa ki sani ba ko ina take kai mu hanyar ɓullewa ba. Gaba ɗaya sha'ani irin na kunya akwai inda yake amfanar da mace, akwai kuma inda yake cutar da ita. Ki saurari bayanai na nan gaba kaɗan za ki fahimci abin da nake nufi. Yau kin ce sai yamma girki zai fita. Idan har ƙunar ƙafanki bai dame ki sosai ba, jingina baƙaƙen maganganun da ya miki a gefe, ki ƙaddara cewa tabbas ya faɗa bisa ɓacin rai. Ki gyara sumar kanki ko da ba ta da yawa. Ki sanya sutura masu tayar da hankali, ki shiga kicin ki masa girki ki kai masa. Kar ki kuskura ko a fuska ya gane kin ji zafin maganganunsa, kuma ki ba shi girma fiye da tunaninsa. Ki masa ƙuruciya sosai, kina ji ko?" Tana dariyar jin kunya ta ce, "To anty, na gode sosai. Zan je na yi duk abin da kika ce, yanzu nawa zan biya?" Dariya ta ɗanyi ita ma. "Matsalar ki ba mai neman sai an biya ba ce ba, idan aka ce matsalar da ta shafi aure ne, idan haka kana karɓar irin haka bana karɓar ko ƙwandala. Ladar gyaran aure nake nema daga Allah, ni dai fata na ki samu abin da kike so. Ina ƙara jaddada miki ki yawaita addu'a, sannan ki tabbatar turarukan da kike amfani da su ba masu hawa kai ba ne. Ita mace turarukan da aka santa da su masu sanyin ƙamshi, wanda jin ƙanshin kawai yana saka ka faɗa duniyar mafarki. A kiyaye." Godiya sosai Nihal ta yi sannan suka yi sallama gaba ɗaya. Miƙewa ta tana jin wani ƙwarin gwiwa, ta buɗe wardrobe ɗinta tana ƙarewa jerin kayanta ƙanana kallo. Ita kanta ta san ta dire shape na nunawa sa'a, tabbas takan yi amfani da turaruka masu ƙarfi, amma fa tana saka masu sanyi yau kaɗai bari ta bi shawarar Anty Biri, ko da za ta dace ta yi gamo da ƙatar da ta samu abin maganin bakin Hakim. Sanyin ƙanshin da ya daki hancinsa shi ne ya tilasta masa waigowa ya kalli bayansa. Mutuwar tsaye ya ganin Nihal cikin wannan shigar, gaba ɗaya shigar jikinta shara-shara ce kuma babu bra a jikinta. Sai tsangalallen wando kaɗan ya baiwa cinyarta baya. Ta taje sumar kanta ta zube shi gefen ɗaya a kafaɗarta. Ba wani kwalliya a fuskarta amma ta zuba kyau. Ƙurawa juna ido suka yi na wani lokaci kafin ta ɗauke kanta gefe ta soma ɗingishin ƙarya. Da hanzari ya taso ya kama ta suka koma kallon juna. Shigowar Kalisa kenan ya tilastawa Nihal narkewa a jikinsa tare da furta, "Wash ƙafana." Wani zaro ido waje Kalisa ta yi tare da dafa ƙirji tamkar ta ga abin da zai kashe ta. A yamutse ta ce, "Me haka kuma?" Ƙoƙarin miƙar da ita tsaye yayi, ta ƙara lafewa tare da cigaba da yarfa hannayenta. "Nihal, Nihal, menene? Me ya faru?" Da hannu ta nuna masa ƙafarta. "Bayan ƙudan da ke ƙafana sai kuma na buge ƙafana da ƙofa, yanzu zugi yake min tamkar in ƙwalla ihu nake ji." Kallon ƙafar yayi, ta kama ta ware dressing ɗin, a masifa ya ce, "Kauɗin na meye ne zai kai ki cire dressing ɗin da aka miki? Me yasa kin fiye taurin kai ne?" Cikin fuskar tausayi ta ce, "Ya Sadauki, faɗa kuma za ka ƙara min? Ciwon kai nake, don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Ɗaga ta ya zuwa kan kujera ya dire. "Yanzu me ya kawo ki a nan? Ba na ce ki daina zuwa nan ba?" Duk da maganar ta da take yi amma bata ce masa komai ba. Har sai da ta Khalisat ta ƙaraso wurin, ita ma ta zauna sanye da wata riga iya.
Cinyar, iya gwiwarta. Rigar cotton ce, amma duk da kyanta a jikinta saboda komai a jikinta sai ba komai a jikinta sai rigar. Kawar da kanta ta yi daga duban, sannan tana wani langwaɓa kai ta ce, "Don Allah ka tofa min addu'a a ƙafana, wallahi zuge yake min. Zuwa fa na yi in maka girki, na san ba wacce za ta tuna da kai tunda hidimarsu suna yi musu." A kaikaice ya kalli Kalisa da ya ga tana dariya. "Nihal, ai ke ce kika zo bauta, ubana yana gwamna, ba zan auri ɗan president in buga da shiga kicin ba. Ke dai da kika san darajar kanki ba kya yi. Banda maita ma miji ya tsane ki amma rawar ƙafa kawai kike masa." Murmushi kaɗai Nihal ta yi, sannan a hankali ta raɗa ta faɗa jikin Sadauki tana kallonsa cikin ido ta ce, "Ka ga ina fama da ƙafa amma ba zan taɓa iya barinka da yunwa ba. Zan maka lunch amma zan yi har wanda za ka samu ka ci da dare. Idan 'yar sanata president ta gama maka girki, don Allah ka bai wa 'yar gwamna." Tana kaiwa nan ta miƙe tana ɗingishin ƙarya, don kuwa ƙunan bai kai a mata wannan ɗingishin ba. Tsaki kawai Kalisa ta yi, ita ko ta faɗa kicin ba ta ɓata lokaci ba wurin haɗa Chinese egg rice da mango juice da salad, sannan ta nemi warmer ta zuba nata a ciki, shi ma ta zuzzuba masa ta jera a dining. Ta nemi barin falo. A nan ta yi karo da Kalisa da Hakim dumu-dumu, numfashinsu ne ya tilasta mata leƙa ƙasan, inda abin da ta gani ya tayar mata da hankali tare da faɗar mata da gaba. Da sauri ta wuce ta buɗe ƙofarta ta shiga, sannan ta rufo ƙofar ta dafa ƙirjinta da ke ƙoƙarin fatowa gaba har zuciyarta. Da ganin kamar hakan da ake mata zalunci ne da cin fuska. Ranar girkinta bai gama fita ba yanzu ake azahar, meye rayuwar Hakim ba shi da adalci ne? Anya za ta iya daurewa kuwa? Anya za ta lamunci wannan cin kashin daga wurin Hakim da wannan matar tasa? Dafa kanta ta yi tare da zaunawa a bakin gado bayan ta ajiye kula da jug ɗin da ta zubo juice a cikinsu. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.